Ni ba tambaya zan yi ba, shawara zan bada.
To.
Suna na Sani Abubakar Sanda.
Okay.
Mai girma, shawara da nake so in bada, ni a tunanina jam'iyya ba wai yawan 'yan takara bane jam'iyya ko siyasa. Me zai hana 'yan takarkar nan, kuna da yawa? Mun gaji da wahalar da muke sha ne. Mun gaji, an ba mu wahala, an muna ƙarya canji, ba mu ga canjin wannan ba. To me zai hana ku tafi ku tattara kanku, tunda kuna da yawa? Kowa ya san daidai, kowa ya san daidai, sai dai a ƙi gaskiya. Kowa ya san who is capable da zai iya gwamna ya riƙe mutane kamar yadda ake son canjin wannan a kawo shi. Wasu kawai dai sun zo neman kuɗi ne, mun sani. Kada ku wahal da mun, ku rarraba mana jam'iyya. Ni ina bayan wancan, wancan yana bayan wancan. Mun zo an yi primary, an kada na wakila, na ce bari ta wata jam'iyya, na tsallake. Kaga bai yi amfani ba kenan. Me zai hana ku taru ku haɗa kanku, ku ga me ya kamata, wane ne gwamna da zai fito a tallata shi a jam'iyya wanda duk ƙasar jihar Katsina za ta amshe shi? Because mu wanda zai muna aiki muke nema, wanda zai kawo canji a jam'iyyar PDP muke nema. Wannan shine ni ra'ayina. Ya kamata ku koma drawing board. Ba wai yawan 'yan takara ɗin ba, gaskiya ba shine jam'iyya ba, kuma ba shine solution ɗin jihar Katsina ba. Yanzu mutane talauci ya ishe su, yunwa ta ishe su. An tafi ana wata gada wadda na san ko mutumin cikin garin Katsina ya san ba priority na jihar Katsina ko ba haka bane ba? Ka gani, mutane na kuka cewar an yan wanda ke anguwan ma an hana yanzu su bi su fito inda suke so ma, an taimake su, an hana su su wala. To mai girma, me zai hana ku yi wannan, a samo yara? Because wannan all politicians din sun gama, sun zama experts. Ku yara matasa wanda muke tunanin za ku iya kawo mana canji a jihar Katsina, ku koma ku zauna don Allah. Ni wannan ita ce shawara da nake so in bada.
Gaskiya ne.
Allah taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah sa kuma ta yi amfani a gaba.
Wannan shawara dai ce, ba tambaya ba gare ni, kuma na tabbatar waɗanda kai ba shawara suna ji. Eh, sai dai kawai ɗan ƙarin ɗan abin ganin zai ni ba matashi bane.
Ni ba matashin bane ba.
Na riga ya tashi.
A'a, amma ba tsoho bane ba.
A ba tsoho bane. Wannan gaya ba tsoho Matashi dattijo ne.
Ba za a yi compare. Ji, ba a compare.
Gida kai ba tsoho.
Bismillah.
Ba tsoho bane.
Matashin dattijo ke.
Assalamu alaikum wa
Alaikum salam.
PDP! PDP! Bawa! Allah ba mu sa'a. Mai girma ɗan takarar gwamna.
Kuma gwamna in Allah ya yarda.
Muttaka Darma Katsina, gwamnan mu na gobe insha Allah.
Allah ya amince.
Mai girma da sauran tawagarka, mai girma shugaban jam'iyya.
Amin.
Mai girma ɗan takararmu na chairman Sandamu Local Government insha Allah. Organizing secretary, vice chairman, matasa exco na local government, chairmomi da sauran jama'a, shugaban mata da mata, assalamu alaikum. Mai girma ɗan takara, muna maka barka da zuwa Sandamu Local Government. Mun ji daɗin zuwanka Sandamu Local Government. Ina jin a 'yan takarar gwamna kai ne na farko da ka fara zauwa wurin jama'ar PDP ta Sandamu Local Government. Kusan dai ina ji kai ne farko. To muna godiya da wannan karamci.
Allah sa mu ma muka karrama shi.
Muna godiya, abinda aka sa gaba Allah ba da sa'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To jama'a, kun ji manufofi na siyasa. Siyasa da aka ce mecece siyasa, wani abu ce. Siyasa ita za ta gyara ma har aljannarka a yanzu zamanin da muke ciki. Har aljannarka da za ka lahira, in ka bi siyasa akan tsari za ta gyara ma ita. To kun ji manufofin mai girma dan takara. Kuma tsakani da Allah, a manufofin shi duka, manufofin shi duka bisa tsari suke, bisa kuma taimakon talaka. Saboda talaka ya shiga wani yanayi a wannan ƙasar ko kuma a wannan jihar, musamman mu 'yan karamar hukumar Sandamu. Mu a karamar hukumar Sandamu, yadda kasan babu shugabanci kwata-kwata, da na APC din da na PDP duka babu a Sandamu, saboda an tura shugabanni su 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 su.
Su ne. Eh, kawai su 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 su. In kuma akwai wani wanda yake da wata ko wani mahimmanci a Sandamu Local Government, wani shugaba, dan Allah dan Annabi ina roƙo a ga mishi anan.
Ci gaba da bayanin ka, babu.
Eh? To tunda babu, jama'a Sandamu, muna kira da babban murya da kakkausan murya, ku zo mu ceto ƙaramar hukumar Sandamu daga wani hali da ta shiga. Saboda ƙaramar hukumar Sandamu ta shiga wani hali a siyasance gaba ɗaya, siyasar ba siyasar PDP kaɗai ba, wallahi a siyasance gaba ɗaya, a rayuwa Sandamu ta shiga wani hali, sai dai Allah tsamo mu. To ire-iren wannan maganganun da mai girma gwamna yi, tsakani da Allah su ne wanda za su tsamo mu daga cikin wannan kangin da muke ciki. Saboda mai girma gwamna, a yanzu a matsayinmu na Sandamu da ka gan mu nan wurin, ina jin an kirawo chairman na ward da secretary da vice chairman da woman leader, su ne aka kirawo nan wurin, da kuma exco na local government. To a cikin wa'annan shugabancin da ka gani na Sandamu, ina so in sanin maka da wani abu da baka sani ba. A cikin wani shugabancin, ranka yaɗe, duka babu wanda ya taba councilor, ina jin a mulkance. A duka wa'annan masu mulkin wannan da zana maka, duka kowa ya bare ya gudu ya bar mu. Mu muke cin kashin mu, mu yi damalmalan mu a cikin kashi, mu koma gefe mu wanke, mu dawo cikin ruwan halin mu sake. Haka muke ta fama.
Kuma mu ebi kayan mu.
Kuma jam'iyyar tana nan. In yanzu ka ce min dina in je in ciko mota 10, zan ciko ma mota 10 in kama kana wurin. Dan mi? Duka abin da PDP ce ta yi baya, mutane suke tunawa, suke gani cewar wannan mutanen su ne mutanen kirki. Ga wacce mutuna mulkin, amma wallahi na gaya ma yanzu dan APC ya je wani ward din da wata mota, Allah bata dawowa, yan toya ta. To wannan maganganun naka ni sun karce ni. Domin Allah, idan har siyasa za mu yi, to mu tsaya mu yi wannan siyasar kuma mu yi abin da zai fushe mu alkhairi. Assalamu alaikum. Yadda ka zo lafiya, Allah mai da lafiya.
Ina ganin minti 1 da Allah ya yi comment kan wannan aban dama, duk da ba tambaya ba.
An baka 10 ma.
Comment ba magana da ya gaskiya ta shiga zukatan mutane har da ni. Na farko dai, kamar yadda ya ce, ina da tabbacin cikin hukuncin Allah, idan Allah ya ba mu jagorancin nan, wallahi za mu kamanta adalci kuma kowa zai san ana yi.
Allah taimaka.
Abin da ya sa na ce mun shirya yin abun, shi yasa na rubuta littattafai guda biyar. Kowace sector, kowane abu da fanni na gwamnati, sai da na ɗauke shi, na kalle shi, na hange shi shekara 10 da suka wuce a Katsina, da yadda yake yanzu, da yadda ya lalace, da yadda za a gyara.
Nan gaskiya ne, Allah taimaka.
Dukkan su babu inda babu sector ɗin da ba taɓa ba, da jin daɗin al'umma, da yadda al'umma za su amfana, da yadda za mu mai da wurare su zama wuraren jama'a na wuraren jin daɗi da sauransu a jihar Katsina. Duk wanda ya ce maka, duk wanda ya ce maka, duk wanda ya ce maka, ina ƙara na faɗi sau uku kenan ko, cewa wai babu kuɗin da za a yi aiki a taimaki al'umma, wallahi tallahi bai shirya ba ne.
Wannan gaskiya ne.
A ni ban ita ƙarya yake, amma dai bai shirya ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda in ya tsaya, inda ya tsaya ya shirya, ya tsaya ya tamba aikin nan, ya tabbatar da shi da gaske so yake, wallahi sai ya yi shi. Kamar yadda na ce, we have books da suka bada wannan bayanin, saboda kuma muna son mutane su yadda da mu, ko ma ba su ba mu aikin ba, in ma ba su ɗauke mu aikin da muke nema ba, amma su yadda da cewa muna da hanyoyin da za mu taimaka ma al'umma su kai ga inda suke. Mu wannan ya biya nan buƙata. So shi yasa wannan littafan ma guda biyar yanzu na ga yaro ya ɗauko summary ɗinsu, summary ne wannan kawai guda shine muka ɗauko summary ɗin na books ɗin guda biyar. Su books ɗin yanzu ba ka mutum a ce kamar ni littafi miliyan 1 aiki ne. So sai muka creating Hope KTS. Akwai wani application, kila wasu sun san shi. Application kana iya downloading din shi, kai register, kamar yadda ke Facebook, kamar yadda ke WhatsApp, kamar yadda ke komai da komai, za ka iya samun waɗannan abubuwan a ciki. Eh, insha Allah. Kuma ɗinka gaskiya, ni da kaina ni ma ya ratsa ni, ba mutanen da ke nan ba. Na mun kuma gode da wannan gudunmuwar ka bada.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata mutanen